Yawwa. Yanzu ƙarfe nawa za ki taso?
Ƙarfe 4 mana, ai ka san ƙarfe 4 na saba dawowa.
Wallahi ina zan yi missing ɗinki ne.
Da Allah malam, saurara mu. Wato saboda kai munafiki ne, wato da ka fahimci na kwanta na yi bacci, shine ka siɗaɗo ka fita ka bar ni a kwance a cikin ɗaki, ka zo ɗakin wannan ka zo kuka kwanta tare da ita ko?
Ai, to ai yau kwananta ne ai.
Yau kwananta? Kai, a wani garin ku ne aka ce maka idan mace ko ka je ɗakin matarka ka taso 12n dare ka bar ta ka ce wa kwanan ɗayan ne?
To ai daga ƙarfe 12 ai an riga an shiga washe gari ai.
Ka yi? Daga 12 an shiga washe gari?
Ɗaya, jiya ba Alhamis ba ne? Yau kuma menene?
Juma'a.
To ki duba wayanki. Da zaran ƙarfe 12 na dare yayi zaki ga ya rubuta Friday. Shine ni ma na ga kawai na tafo.
Da Allah dakata mun. Okay, wato ni kana so ka riƙa nuna mun bambanci tsakanin da wannan figaggiyar ko?
Kai kai, ki kare zaginta don I zage my wife.
Mai gida, ni na tafi, sai an jima.
Don a dawo lafiya.
Aikin banza, aikin wofi. Kai kuma wallahi na dawo gare ka. Na rantse da girman Allah.
Kinga, lalla ɗaya ki jinga miki. Ita wannan abin da yasa nake gudun ɗakin ki. In dai ina tare da ke together, sai kin dinga kawo min complaint, kina kawo min buƙatu. Kuɗin ruwa, kuɗin wuta, kuɗin ashana, kuɗin itace, kuɗin data, kuɗin kati, kuɗin murhu, kuɗin wannan, kuɗin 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 kuɗin. Haba, ke ba ki je ki nemi na kanki ba?
To dama ba kai ka auro ni ba? Dama ni zan riƙa ciyar da kai in ciyar da kaina?
Tsaya, tsaya, tsaya. Ai in ma duk da nauyin ki yana kaina, amma ai za ki ɗan yi sana'a ai ke ma ki dinga tallafawa zama.
Wallahi ba zan nema ba, ya zama maka dole sai ka ciyar da ni a cikin gidan nan yadda kake ciyar da ita.
Ci ma kwance.
Wallahi babu komai sai Allah ya sani.
Mai gida, gani.
Abin da yasa na kira ki fa gaskiya, kin ga dai yau kwanan ki 4 da haihuwa ko?
Mm.
Kuma har yanzu dai ko wani abu dai ban yi na hidiman jegon ki ba, ga kuma suna yana zuwa, na bi yan uwa, na bi abokai, na kasa samun kuɗin ragon suna. Na haka wata dabara nake so mu yi. Me zai hana ki kai ni gurin yan kidnapping, ki ce musu gashi kin kawo ni sari, idan za su karɓi kuɗin wannan ɗina, kuɗin fansa na kamar miliyan 10, sai ki ce su baki miliyan 5. Kin ga sun yi sari kenan, za su ci riba. Yan uwana da suka ƙi bani kuɗin rago dole za su anso ni. Kin ga shikenan sai a yi hidima. Uwar
Na'am.
Zo.
Lafiya kake ta kwala min kira?
Maza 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 ki tattaro kayanki, kwaso kayanki, za mu bar gidan nan.
Ban gane tattaro kayana ba, ina za mu je? Me yayi zafi?
Na sai da gidan ne.
Ban gane ka sai da gida ba. Me ya faru?
Yau na sai da gida ba gidana ba ne wurin sayar ba.
Eh, gidanka ne, amma ni ma ina son in san meye ne ya faru.
Wanda lafiya ne, malaria yake damuna, to na sai da gidan zan yi jinya ne.
To yanzu idan malaria na damun ka, ko kemis ba za ka iya zuwa ka je ka sai magani ba sai an sayar da gida?
To gaba ɗaya Wushishi akwai ingancin asibiti ne? Asibitin da babu isasshen kayan aiki ma, kuma in mutum bai da kuɗi babu wani dole ya sha wahala. Dole yana je birni zan yi treatment. Ya zama wajibi da kuɗin gidan nan da na sayar zan yi kuɗin mota in je birni, in je in sai da ƙoda na. In an bani kuɗin sai in yi maganin malaria, sauran sai in kama mana gidan haya.
Lalle mai gida, yanzu na tabbatar da ka dawo da shaye-shayenka.
Kamar ya, ni ne na shaye-shaye?
To in ba shaye-shaye ba, ka sayar da gida sannan ka sayar da kodanka. To in ka sayar da kodanka sai ka yi magani?
Sai in yi maganin malaria ba.
Idan ma ka karɓa kuɗin mutane ne, mai gida, ka mai musu da kuɗin su.
Yanzu mai da musu kuɗin su.
Mai gida, ka mai musu da shi.
To zan samu wani abu ne a wajen ki?
Daman dai ba malaria ke damun ka ba. Daman shaye-shayen dai zaka koma yi dai kenan.
Kai, ni ba na wani shaye-shaye ma. Na daɗe da daina shaye-shaye, ni yanzu ina ga rabona da shaye-shaye ina ga na fi awa 3, ai wata 3. Ba ki ga har tumbi na ma ya ɗan taso ba?
To ai daman tumbi akwai na masu shan giya ai. In baka daina shaye-shayen nan ba.
Da gaske na daina shaye-shaye. Bayar Allah, da Allah a taimaka min, ban ci abinci ba tun safe, kuma gashi gaba ɗaya ban da sana'a, ban da wani abu da hanyar da zan bi in je in samu kuɗi, kuma matata ta mutu ta bar ni da yara marayu, yanzu ko abincin da za su ci ma babu a cikin gida, a taimaka min ko da na.
Yanzu daman mai gida Daman kai abin da kake yi kenan, maula kake yi, kwararo kwararo kana yi, daman da shi kake ciyar da mu. Har kana cewa ni na mutu.
To ke ne aka yi ma ban gane ki bane, yaushe kika fito?
Daman ba na gaya maka zan fita ba?
To kin gaya mun, amma kai, ni ma dai wannan kalan ma rayuwar ma dai gaba ɗaya dai bai ta amfani. Daman sana'a me zan yi to a garin nan? Banda sana'a da me zan dinga ciyar da ku? Zaman cikin garin Abuja fa yan dabaru ne wa. Kai kana haɗawa da maula da ɗan ci da ceto hakan nan, ka ɗan fito social media ka ce wani ba lafiya a taimaka mai, a sa ma a account ɗinka, da ɗan irin su 419 haka, irin su damfara hakan nan, duk shi muke yi a Abuja ai. Banda wani to sana'a, banda aikin yi. Ina ta wanta galili a cikin Abuja. Ki duba fa, wai sunan muna Abuja amma muna zaune a cikin irin gurin nan, ko ina kaman wani ghetto ya warin kwata da sauransu.
To ni ka gaya min daman baka aiki ne?
Za mu bar Abuja da zama ne, ba zai yi mu zauna birni cikin yunwa ba. Wai sunan muna birni, amma nan ai gwara Wushishi ma yafi unguwan nan ai.
Gaskiya saboda wannan zaman hakan nan bai da amfani. Gara mu je.
Kuma back to village kawai, a sama mu je a sama mun sana'a ko shugaban ƙasa haka.
Wallahi. Shugaban ƙasa kuma.
Eh man.
Eh, gaskiya ne.